أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إن الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم أفتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور بكتاب قلبي وأعدلي به لساني واشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي من تؤمن بلقائك وتردى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم أمن لساني بذكرك وقلبي بخشيتك وسير طاعتك. اللهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Mun gode ma Allah subhanahu ta'ala da ya ba mu iko muka zo muka zauna a wannan waje ba don komai ba, domin akwai waɗanda muke tare da su, su ne ma'abuta karanta littafin Dala'il Khairati. To sannan mun yi magana da su cewa ma'ana suna hidima a cikin Dala'ilu, suna so su ji wasu abubuwa daga cikin Dala'ilu, wasu salatittuka, ma'ana suna so a yi musu bayani a ciki. To shine sai muga cewa insha Allah za mu samu lokaci mu yi musu bayanin abin da Allah haska mana a ciki. Ma'ana shine muka zauna a yau domin mu karanta wannan wasu abubuwa daga cikin salatai wanda suka zo a cikin littafin Dala'il Khairat, wanda Imamu Jazuli, babban bawan Allah nan wanda ke ɗariƙa ta Jazuliya, saboda wanda littafin shi ya zama ko ina ya a bayan ƙasa, Dala'il Khairat. Saboda wannan littafi shine kusan littafi na salati a farko, daga bayan sabu littafai da yawa na salati wanda manyan bayan Allah suka yi. To amma wannan shine yawancin littafi wanda ya fi kowane daɗewa. To shine shi Imamu Jazuli sai ya zama a wannan littafi akwai wasu abubuwa wanda muka cewa za mu ɗauka mu yi bayani a kansu domin wanda suke yi ma Annabi sallallahu alaihi hidima da wannan littafin su ƙara dagewa a kan shi. To shine kama ƙala balana Shaiku Imamul Jazuli radiyallahu anhu wa qad fana fi mahabbat sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kamar da shi wannan babban malami Imamu Jazuli Allah ya daɗe shi, domin shi ya riga ya ƙara da kansa a cikin ma'ana ƙaunar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mu ma Allah muna roƙonka domin girman sayyidina Rasulullahi, Allah ka cika zuciyarmu, Allah mu ma ya zama mun ƙare a cikin ƙaunar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da kuma yi masa salati. To shine a cikin salatin ya ce Allahumma abaligi ruha sayyidina Muhammadin minni tahiyatan wa salama. Ya Ubangiji, abaligi ka isan min da tahiyatan gaisuwa ta ma'ana zuwa ruhin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce Allah ka isan min da gaisuwa ta zuwa ruhin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana idan Allah ya isan masa da gaisuwa, sannan kuma yana so Allah ta'ala ya hore mai ya je zarci sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan ya je sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shine babban cewa ga shiga kabarin sayyidina Rasulullahi zai je yayi ma'ana gaisuwa ga annabi, ya shigo cikin ta cikin babu salam, ya je ma annabi sallallahu alaihi wasallama, ya fita ta babul baki. To saboda haka shine zama shi Imamu Jazuli yake roƙon Allah. Sannan yake cewa Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada qadar al-abdar. Allah kai salati, Allah kai aminci a bisa shugabanmu majibancinmu shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah salatin ka yi shi adadin qadar al-abdar. Allah adadin ma'ana yawan ruwan sama. Allah adadin ruwan da kai na sama tun lokacin da ka fara yin ruwan sama a wannan duniya. Allah tun lokacin da ka fara yin, akwai ranar da Ubangiji ma'ana ya fara yin ma'ana ruwan sama. To lokacin da ka fara ruwan sama ma'ana ya duro a nan wannan ƙasa da ka shimfiɗa mana. Allah ƙwaya adadin ruwan Allah ko tirilan nawa ne Allah ka sani, Allah ka ƙirga su ka yi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati. Wa ya san adadin ƙwayar ruwa? Sai Allah ta'ala. Domin shi Allah ta'ala ma'ana shine halicci ruwan, sannan ya san ko nawa ne ƙwayar. Saboda haka ya ishe ka ishara, zaka ci a garinku idan damuna ta zo ƙarshe zaka ana ruwa a wannan unguwar ba a yi a wata unguwa. To Allah nake ba da umarni cewa ga ruwa ya zo a ba unguwa kaza muke so a yi, sai ruwan ya karkata wajen. Saboda ku kuma inda ba ku, inda ko ruwan bai zo muku ba, ma'ana shine ya zama cewa Allah ne bai nufe ku da ruwan ba. To nan manyan manyan irin tsofi mutanen da sai su yi lalle damuna ta zo ƙarshe tun an fara irin wannan ruwan. To saboda haka Allah kai salati ga manzon Allah adadin ɗigon ruwa na duniya gaba ki Allah ta'ala san shi. Yace Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada auraqil ashjar. Ya Allah kai salati ka tsira ga majibancin mu shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Adada auraqil ashjar, Allah adadin yawan ganye na bishiyoyin duniya gaba ki. Allah dukkan bishiyoyi wanda suke da tsayi, da bishiyoyi wanda suke yan gajejjeru, da bishiyoyi wanda wata bata wuce iya gwiwa ba, bishiyoyin Allah ma'ana bishiyoyi iri-iri ne, akwai dogaye, akwai gajeru, akwai manya, akwai ƙanana. To Allah dukkan bishiyoyin duniya gaba ɗaya Allah ganyen su ko tiriliyan nawa ne Allah ka san yawan su, Allah iya yawan Allah kai ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati su. Wani waje ce Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada dawabil bihar. Ya Allah kai salati ga shugabanmu majibancinmu shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam adadin Allah yawan dabbobin da suke cikin ruwa. A cikin ruwa akwai kifi ma ma'ana nau'i daban-daban wanda masana suka faɗa yana nau'i da yawa. To iya kifayen duniya gaba ɗaya suke cikin kogunan duniya, Allah iya irin su makankari da suke cikin koguna da wasu irin ƴan ƙananan ƙwari daban-daban sauransu, Allah kaɗai san yawan halittun ruwa. Ana ganin halittun ruwa ma sun fi halittun da suke kan sarari yawa. To Allah dukkan wani halittun kai ka halicce su, Allah ka san su, Allah gaba ɗayan su Allah kai mai annabi Muhammad sallallahu alaihi Allah iya yawan su. Saboda haka wanda ba ƙaramin martaba wace ta sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya ƙara cewa Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadin miyahil bihar. Ya Allah kai salati ma'ana Allah ka daɗa tsira a bisa shugabanmu majibancinmu shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam adadin miyahil bihar. Allah adadin yawan ma'ana ruwan koguna na duniya gaba kiɗa, banda ƙananan koguna. Mu kamar yanzu a nan Najeriya akwai manya-manyan wurare kamar ga teku mara ita, akwai irin kogin nan na Neja, akwai kuma can wajen misali Gada Jaba da koguna wurare daban-daban. Ɗaya ne garuruwan da ba su da koguna. To Allah dukkan ƙananan koguna da manyan-manyan irin su Maliya su teku, Allah gaba ɗayansu adadin ruwan, kamar yadda na ce Allah ka salati adadin yawan ruwan sama, Allah ka san ko ƙwaya, Allah ka san ko ƙwaya ne ko trillion nawa ne Allah na ruwan da suke cikin tekuna, Allah ka haɗa adadin su ko trillion nawa Allah ka yi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da su. Alhamdulillah, za mu tsaya nan sai a darasi na gaba. Allah mun gode ma, alhamdulillahi, alhamdulillah da ka ba mu iko muka zauna wannan waje muka fassara waɗannan salatai da suka fito cikin littafin Dala'il Khairat, littafin Imamu Jazuli. Ya Allah ka saka wa Jazuli alkhairi, ya Allah ka haɗa ruhin Jazuli da sina Rasulullahi, ya Allah ka haɗa gangan jikin Jazuli da sina Rasulullahi ran tashin kiyama. Ya Allah mu ma Allah ka shayar da mu wannan soyayya ta annabi, ya Allah ka shayar da mu waɗannan ruwa na salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yarda da mu, ka samu daga cikin bayan ka yarda. Allah ka sa hasken yadda ka a gaban mu, Allah ka sa hasken yadda ka a bayan mu, Allah ka sa hasken yadda ka a daman mu, Allah ka sa hasken yadda ka a hagun mu, Allah ka sa hasken yadda ka a saman mu, ya Allah ka sa hasken yadda ka a ƙasan mu, ya Allah ka sa hasken yadda ka ya mamaye mu gaba ɗaya, zama ba a ganin mu sai da yadda ka. Albarkacin sai na Rasulullahi, mun gode Allah, alhamdulillah, alhamdulillah.